Kafin shiga karatunmu, akwai wani alhini wanda nake ganin a wani babban al'amari ne da ya faru a wannan ƙasa na rasuwar wani hamshakin babban malami na addinin Musulunci kuma jagora na ɗariƙa ta Tijjaniya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan dattijo muna roƙo Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah ka yafe masa kurakuransa. Waton za ka ga duk da na ɗan yi hange yanzu a cikin hadisan da za mu karanta, za su ba mu wasu tarbiyoyi da ke ciki, wani lalaci da al'ummar musulmi suka samu kansu a yanzu, inda mutum yake zagin ɗan uwansa musulmi, ko kuma ya aibanta sa, ko ya walakanta sa, ko ya tozarta sa, ko ma ya kafurtar da shi. Wannan kuskure ne babba, don aƙidar ku da kai da mutum ba ɗaya ba, yana ɗariƙa kana Izala, yana musulmi, yana sallah, yana karanta Alkur'ani, ya yi imani da Allah ɗaya ne, bai ce Allah uku ba ne, ya yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, kuma hadisan da kai yarda da su ya yarda da su, illa kun samu bambancin fahimta ta aƙida, to bai kai matsayin a kafirta juna ba, ko kuma ka ce mutuwarsa ƙara mutuwar wani kafiri ko wani abu da ya